فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا ففهمناها سليمان وكلا آتيناه حكما وعلما.
وكلا آتينا حكما وعلما.
وكلا آتينا حكما وعلما.
وسخرنا مع داود.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode ma Allah wanda ya mana arzikin haɗuwa a wannan rana ta Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 17 ga watan uku miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2025. Mun sake haɗuwa a masallacin Juma'a da ke Kwakwa Uku cikin Agege a birnin Lagos don ci gaba da karatun Alƙur'ani a wannan wata mai albarka. Muna gabatar da addu'o'inmu na yau da kullum yadda muka saba haɗuwa. Allah ka haɗa mu gidan aminci. Allah ka ɗauke mana damuwa ta duniya da damuwa ta lahira. Allah ka hana mu gadon bakin ciki duniya da lahira. Abinda muke karantawa a wannan littafi mai girma, Allah dukan wani abu da ke dangantaka da nasaba da gafara da rahama da yantuwa Allah ka bamu. Abinda yake da alaka da fushinka ya Ubangiji Allah ka tsare mu. Muna karatu a cikin suratul Anbiya'i kuma mun yi nisa har zuwa aya ta 76. Za mu tashi aya ta 77 inda Allah ya goya zance dangane da Annabi Nuh. Ya ga ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ka karantar da wannan al'umman maganar Annabi Nuh. Wa Nuhan iznada min qablu.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa Nuhan, kuma tare da Annabi Nuhu, farkon manzo daga cikin manzannin Allah. Iznada min qablu, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya riga yayi roƙo tun farko, tun wancan lokacin kafin zuwan sauran annabawa, to shine farkon manzo daga cikin manzannin Allah. Annabi Nuhu ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, mutanen nan na shekara da shekaru ina musu wa'azi sun ƙiji. Allah, mutanen nan ni nake da majority sun maida ni minority. Allah, mutanen nan sun yaƙe ni, sun shirya min sharri, sun shirya min kaza.
Lokacin da Annabi Nuhu ya kai kukan mutanen nan, fastajabna lahu, Allah ce sai muka karya, sai muka karɓa masa, muka amsa masa. To lokacin da Allah ya amsa masa, sai Ubangiji ya bubbugo da ruwa, ya fitar da ruwan, shine ruwan tufan. Fanajjaynahu, muka tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, min karbil azim, daga bakin ciki, wato bakin ciki mai girma. Bakin ciki mai girma shine da Allah ya cika duniya da ruwa sama da kwana 150, babu in tsibirin da jirgi tsaya. Waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu a cikin shekarun shekara 1000 babu 50, magana mutama da aka ce mutum 80 da mutum 78, Allah ya ce ka zuba su a cikin jirgin ruwa. Da ya ba halittu kaza da kaza duka zuba cikin jirgin ruwa, banda abin da ke cikin jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu, babu wani abu da Allah ya alƙawarin zai bari ya rayu a duniya. Saboda haka Allah ya cike duniya ta bubbugo da ruwa ta ko'ina, yayi ruwa ta ko'ina. Duk waɗanda suka yi jayayya da Annabi Nuhu, sai da Allah mai girma da ɗaukaka ya halakar da su, suka faɗa cikin wannan masifar. Allah ya ce wa nasarnahu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Daga cikin Allah abin da yake mabayi na arziki, mutanen kirki, to in Allah ya soka da rahama, ya cika maka kyauta, ya cika maka ni'ima, sai Allah ya saka ga bayan maƙiyanka. Saboda maƙi wanda yake faɗa da Allah, yake faɗa da ma'aiki, yake faɗa da littafin da Allah ya aiko, hatsarinsa a cikin rayuwa ya ɓaci. To sai Allah ya ce sai muka taimake shi min alqawmil ladina kazzabu bi ayatina, daga mutanen da suke ƙaryata da ayoyin mu, su ne wanda ya shekara 1000 babu 50 yana musu wa'azi. Rashin kunyar safa daban, rashin mutuncin rana daban, rashin kirkin yamma daban, iskancin dare daban, ba abin da ba su shirya su yi ba. Allah ya ce sai muka taimake shi akan waɗannan mutane allazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryatawa da ayoyinmu da muka aiko shi da su. Innahum, waɗannan mutane sun kasance kanu qauma sau'in, wato waɗannan mutanen sun kasance mutanen banza. Shine qauma sau'in, mutanen banza, mutanen da ba su son gaskiya, mutanen da babu alheri tare da su, mutanen da suke da taurin kai, mutanen da suke da son zuciya, mutanen da suke ba sa son a gaya musu abin da Allah yake so. Shi yasa Allah ya ce ya ambace su da waɗannan suna. Fassara mafi sauƙi, ai qauma sau'in shine mutanen banza. Fa agaraqnahum, Allah ya ce sai muka nutsar da su, muka halakar da su a cikin ruwa, ajma'in, gabaki ɗaya, ban matan ba ko mazan su, manyan su ko yaran su, duk wanda bai imani da Annabi Nuhu ba, bai kasance cikin jirgin nan ba, to ya zama labari an gama da shi a wannan lokaci. Kuma addu'a ce da Annabi Nuhu ya roƙi Allah saboda kaucewa daga cikin bakin cikin damuwa. Akwai damuwa kana zama da mutane, kana taimakon su, mutanen suna yaƙarka. Mafi zafi a cikin rayuwa shine kana kare mutane mutunci, mutane suna ƙoƙarin su tona maka asiri. Annabi Nuhu duk wata ƙofa da ka sani zai tare wa mutanen nan faɗa, ya kare su daga masifar Ubangiji, babu abin da bai su ba. Duk wani shari da ka sani da wani kulle kulle, babu wanda ba sa yi a gabansa da bayansa don su tozarta shi. Saboda haka ya shiga cikin damuwa. Dalilin da yasa har ya gaya ma Allah, Ubangiji ya ga haƙurin Annabi Nuhu dan ya shekara 1000 babu 50 yana wa'azi, amma mutanen da suka yi imani da shi ko 80 ba su kai ba. Ka ga ba mai haƙuri ba wannan, ai ba kowa zai iya jure wannan ba. Allah ya ce na halakar da su, na gama da su, na biyar da wannan misalin zuwa ga mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wato Allah ya bayyana cewa ya nutsar da ilahirin mutanen Annabi Nuhu wanda ba su imani da shi ba, kuma wannan ya haɗa har da makusantansa, akwai ɗansa a cikinsu, akwai matarsa. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda Allah subhanahu wataala ke nuna Qurayshawa da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikinsu. Dan shi manzon Allah ai mai gidan Annabi Nuhu ne. To kada su ɗauka wai dangantaka ko kaza, idan Allah ya tashi musu azaba ba zai kalli wannan dangantaka ba, zai halakar da su. Allah ya ja hankalinmu dan mu fahimci abin da Allah ya yi dangane da mutanen Annabi Nuhu. Mutum ya shiga cikin izina dan ubangijin da ya halakar da su shine ubangijin nan na yau. In ya so yana iya jefa maka abin da ba za ka iya ɗauka ba. Allah ka kiyaye mu. Sai Allah ya biyar da maganar Annabi Dauda da ɗansa Annabi Suleiman bisa hukuncin da duniya ya kamata ta kalle shi, ta gane baiwa da kyauta Allah. Allah ya gina wannan labari dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma. Allah ya ce wa Dawuda wa Sulaiman.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Kun ji?
ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Allah sai ya gina kissa Annabi Dauda a wannan bigira tare da ɗansa Suleiman, saboda Dauda da Suleiman suna cikin manyan annabawa a cikin Banu Isra'ila, suna daga cikin annabawan Banu Isra'ila. Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su hukunci, Allah ya ba su basira da fahimtar al'amari. Annabi Dauda ya yi mulki, amma da ɗansa ya zo ya karɓi mulkin, sai ya yi mulkin da duk duniya ba wanda ya mulki irin na Suleiman. Annabi Dauda shi ya haifi Annabi Suleiman. To yadda abin ya faru a wannan ayoyi da za mu fassara, wato shine wani manomi ne ya kai ƙara wajen Annabi Dauda game da dabbobinsu. Wasu mutane da suka shiga gonarsu cikin dare suka yi masa ɓanna. Ya gama shuka, ya wahala, shukar ta zama yabanya, abin da ake ce yabanya, ta zama budurwa, bata kai cika da za a yanke ta ba, bata kai a cikin amfaninta ba, amma an kashe mata kuɗi, an yi wahala a kanta. Kawai ya saki dabbobin, mutanen suka saki dabbobi, dabbobin suka shiga suka yi musu kaca-kaca, suka ɓata musu shuka. Masu dabbobin kuma da aka kai su ƙara wajen Annabi Dauda, aka yi musu magana, sai suka ce sun yarda lalle sun yi wannan, sun yarda da abin da aka yi, kuma lalle sun yi kuskure sun saki waɗannan, amma za a yi hukunci. Annabi Dauda ya zartar da hukunci, ya ce manomin nan zai karɓi dabbobin waɗannan mutanen da suka ɓata musu gona gabaki ɗaya, dan adadin ɓannar da aka yi mai gona ba ƙanƙanuwa ba ce. Asarar da ya yi, ya ce na kimanta ta da yawan shuka da dabbobinsu, ka karɓi dabbobin su tafi, shikenan an musu hukunci. Gobe ma in sun wasu dabbobin ba za su cutar da masu noma ba don suna wahala. Kuma har yanzu ana wannan tsakanin makiyaya da manoma. Wasu suna ji suna kallo za su saki dabbobi su je su yi muku ɓanna a gona. Da suka ga ya faɗi wannan, Annabi Dauda ya faɗi wannan, ya ce to ga abin da za a yi, tunda dabbobin nan sun cinye musu shukoki, sun musu ɓanna, to ga abin da za a yi kenan. Yana faɗin wannan, masu dabbobi sun amince saboda baya da za su yi, saboda ƙarfin mulki. Amma Annabi Suleiman ɗan Annabi Dauda yana da wata zuzuwar fahimta da hukunci da Allah ya bashi. Sai ya roƙi babansa ya ce, baba, ko zaka bani dama? Baba, ko zaka amince min ni in yi wannan hukuncin? Saboda yana zama a fadar da baban ke mulki. Idan aka zo da wani abu, sai Annabi Suleiman ya ce, baba, ka bani dama. Annabi Suleiman ya roƙi Annabi Dauda ya ce, na baka dama. To shine Annabi Suleiman ya wani hukunci, wanda hukuncin da na baban shi da nashi duk ɗaya ne, amma sai Allah ya fifita hukuncin Suleiman akan na baban saboda hikimar da Allah ya karɓar da ita akan ta. Annabi Suleiman ya ce yadda za a yi shine za a ba da waɗannan masu dabbobi, kai mai gona za ka karɓi dabbobinsu. In ka karɓi dabbobinsu gabaki ɗaya, za ka ringa amfani da gashinsu da nonansu, kana matsa, kana amfana da dabbobin, domin nonansu, madarar da za ka rinka sha ta ɗauke maka hidimar rayuwarka. Ka je ka ci gaba da kiwon dabbobin, su kuma su karɓi gonarka, su sake maka shuka, su yi maka noma, su zuba maka taki, sai ta kai adadin lokacin da ta yi wannan ɓannar, sai ka mai musu dabbobinsu kuma ka karɓi gonarka. Don haka sai wannan abin ya ba su natsuwa, ya ba su waɗannan abubuwan kwanciyar hankali a cikin wannan lamarin. Wannan ko shakka babu, wato a cikin cikar hankali da aka bayar da fahimta, Allah ya baiwa Annabi Suleiman irin wannan hikimar. Kuma mahaifinsa Annabi Dauda ya yi farin ciki da jin daɗin abin da Suleiman ya yi. Ya ce na karɓa, na kuma amince da wannan. Su masu gona suka karɓi ya karɓi dabbobinsu, ya ci gaba da matsar dabbobin, yana jin daɗin abin da yake a tare da dabbobin. Su kuma suka karɓi gona, suka yi mata aikin hidima, sai da shekara ta kusa zagayewa gona ta koma yadda take daidai, sannan suka karɓi dabbobin, sai karɓi gonarsa. Kaji hukunci kenan daga Allah. Allah ya ce wa Dauda, kuma da Dauda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ba da labari, wa Sulaimana da ɗansa Sulaiman, iz ya hukumani fil haqqi, yayin da suka yi hukunci game da wannan al'amarin gona, inna fasad fihi al-ghanam liqaumi, wato yayin da wasu dabbobin wasu mutane suka fada cikin gonarsu, wa kunna li hukumihim shahidina. Allah ya ce alhalin mun zamanto muna sane da irin hukuncin da za su yi da abin da ke cikin zuciyar Annabi Dawuda.
Allah ya ce da abin da ke cikin tunanin Annabi Suleiman, ya ce tun kafin su hukunci, inji Allah, ya ce ni na riga na sani. Kaji al'amarin Allah kenan. Ya ce muna sane da abin da suka yi dan mu muka tsara musu, kuma sun yi wannan dan su nuna duniya a rinka girmama wanda Allah ya girmama. Ko kana so ko baka so, ya fi ƙarfinka. Kyautar da Allah ke ma wani ba abin wasa bace, ka girmama ta sai ka girmama mahaliccinka kenan. Mai girma da ɗaukaka ya ba da wannan labari, ya ce shikenan muna sane da su, wa kunna li hukumihim shahidina. Fa fahamna Sulaiman, Allah ya ce sai muka fahimtar da Sulaiman, bi ma'ana sai Sulaiman ya gane hukuncin, ya karɓi hukuncin kamar yadda ya roki babansa. Wa kullun atainahu hukuman ilma, Allah ya ce da Annabi Dauda shi ma hukuncin da yi daidai ne, amma an karɓi na Sulaiman dan ya fi kwantar musu da hankali. Dukkaninsu da uban da ɗan, Allah ya ce atainahu, sai muka ba su hukuman hukunci, wa ilman muka ba su ilimi. Wasakharna ma Dawud aljibala, kuma muka hada Annabi Dauda da duwatsu, duwatsu da ka sani, manya manyan duwatsu suna tare da Annabi Dauda, yusabbihuna wat tayr, idan yana tasbihi suna amsawa, suna tasbihi tare da shi. Annabi Dauda yana subhanallahi, zaka ji dutse na magana yana subhanallahi. Annabi Dauda na alhamdulillahi, sai ka ji tsuntsaye suna alhamdulillahi. Abinda aka yi an riga an yi shi, ba wani bakon abu a wajen Allah. Mu ne kawai yanzu aka aje mu muke cin wani arziki na daban, amma yana tasbihi tare da tsuntsaye. Kuma wa kunna fa'ilin, mu masu aikata haka ne a wajen Allah, dan mu sanya tsuntsu ya magana, dan mu sanya dutse ya tasbihi, dan mu sanya wani abu daban, inji Allah. Yace wannan ba wani sabon a wajen ne wajen Allah, abin da Allah ya so haka ake, abin da Allah ya tsara haka ake yi. To shi Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan dan cika ni'imar da yayi ga Annabi Dauda da Suleiman. Dan Annabi Dauda ya roki Allah, ya ce Allah ka bani dan da ba zai gagare ni ba, sai Allah ya bashi da mai imani, da mai ilimi, da mai hankali, da mai hikima, da mai biyayya ga iyayensa. Ko hukuncin nan baya yi sai ya nemi izini a wajen baba. Baba ka amince in yi hukunci? Yace na amince, kamar yadda wannan hukuncin. Yace ku karɓi gona, ku mai noma, ku mai shuka, in kun sake mai shuka ta kai shi, kai kuma karɓi dabbobin su, ka rinka matsan nono, kana amfani da gashin su, kana amfani da abin da ka amfana, har lokacin da shekara za ta zagayo shuka ka ta dawo yadda aka cinye maka, aka yi maka bannarta. Ka ba su dabbobin su, bayan ka amfani da dabbobin su kuma su baka gonarka, kowa hankalinsa ya kwanta. Wannan baiwa ce da Allah ke bayar da ita, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Falala ce Allah ke ba da ita ga wanda ya so. Idan Allah ya so ya sauƙaƙe ma bawa lamari sai ya sauƙaƙe masa. Allah ka sauƙaƙe mana lamari. Allah ya ce kuma shi Annabi Dauda,
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Dama shi Annabi Dauda shine farkon injiniya a duniya. Wato wani injiniya da kasan yana magana akan electric ko mechanical engineering ko wani civil engineering ko wani water engineering ko chemical engineering ko menene ma engineering din, to baban shi shine Annabi Dauda. Domin shi ke sarrafa karafa, shi ke yin abubuwan yadda ka san kana wasa da auduga haka yake ma bakin ƙarfe. Ai yafi ƙarfin Ajaokuta yadda yake lankwasa ƙarfe, Allah ya hore masa. Wa allamnahu san al-abus, Allah ya ce lakum, wato na sore masa, mun koyar da shi masa wato kera silke irin rigan nan ta yaƙi da tusinakum min al-ba'as, dan ya kare ku daga lokacin yaƙi. Shi ya fara kira musu riga tunda ana yaƙi a lokacin yaƙin da ake na gaba da gaba ne. To sai ya shiga shirya musu riga, sai ya saka da ƙarfe ya lankwasa, sai a riga, sai a sa mata ga wuya ga jiki, duk saran da za a yi da takofi ko harbi ko wani abu baya taba jikin dan adam. Allah ya ce mu koya masa wannan, haka Allah ya faɗa. Fa hal antum shakirin, to shin ku ba za ku kasance masu godiya ba ne? Shin za ku yi godiya akan wannan ni'imar da aka yi muku ko ba za ku yi ba? Wannan ni'ima ce wacce Allah ya cika ta akan banu Isra'ila. Duk waɗannan annabawan daga gidan suka fito. Waɗannan annabawan daga gidan suka fito. To kaga wata kyauta ce wacce Allah ya ba su. Kuma Allah ya ce wal Sulaimanar riha.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا لكل شيء عالمين.
To kaga idan ana karanta wannan, Allah rama abin da nake so mutane su rinka gane Qur'ani. Labarin da Allah ke ba mu, wani yana ganin yanzu kamar an kura technology. Technology da Allah ya yi amfani da shi a zamanin Suleiman ya fi ƙarfin abin da ake a yanzu.
Abin da aka yi da abin da Annabi Dauda ya yi da annabin da Annabi Suleiman ya yi, yanzu waɗannan Yahudawan jikokin waɗannan dama jikokinsu ne, ƴaƴansu ne, ƴan gidan Banu Isra'ila ne. Ba za su iya ba. America ba su samu wannan gatan da Suleiman ya samu ba. Ingila da Faransa da Saudi Arabia a yau ba su samu wannan gatan da Suleiman ya samu ba. To kun ji abin da Allah ya ce, wala Suleiman riha, kuma mun horewa Annabi Suleimanu iska. Asifan tajri bi amrihi, wacce take ɗaukar sa mai ƙarfi ce ita iska. Asifan irin iska ce mai ƙarfi, tana ɗaukar sa bi amrihi, wato da umarnin Allah, ilal ardi allati barakna fiha. Lokaci ɗaya za ta ɗauke shi kawai, da Annabi Suleiman ya kira iska ta zo, in ya zauna a inda yake zaune da waɗanda yake so, sai ta ɗauke su, sai ta tafiya da za ta yi yanzu a cikin awoyi kaɗan. In tafiya za ku yi a doki ko a mota sai kun yi wata guda. Yanzu yanzu sai ta kai shi, yanzu yanzu nan sai ta kai shi, sai ta ɗauke, sai ta kai shi birnin Sham, sai ta kai shi ƙasar Sham, sai ta aje shi ya gama hidimar da yake yi, da kuma ɗauko shi ta dawo da shi. Annabi Suleiman duk inda zai tafi haka zai sa iska ta ɗauke shi. Kaga ko yanzu ai jirgi ne ake ɗauka, jirgi ne sai an mai taya, sai an mai inji, sai an zuba mai, sai an yi kaza. Wace iska ce kawai Allah ke bata umarni, da Suleiman ya ce kai ni wuri kaza, yanzu za ta kai shi wurin, tana tafiyar da jirgin ba zai iya wannan tafiyar ba. Ta kece jido ta tafiya a sama. Allah ya ce mun hore mu wannan Suleiman dan ta tafiya da shi zuwa ga birni ko zuwa ga wata alƙarya wacce allati barakna fiha, wacce muka albarka a cikin ta, wato Sham. Wa kunna bi kulli shay'in alimin, kuma mun kasance muna sane da kowanne irin abu. Allah ya ce babu wani abu wanda ba da ilimin yake tafiya ba. Idan jirgi ya tashi to da ilimin Allah ke tafiya. Wannan maganar da muke yi da yadda wannan waya take ɗauka ta ɗaga muryar mu ta cikar da isa da ita duniya, wannan al'amari ne na ilimin Allah, babu kayan ɗan adam a ciki. Wannan wayar da ake sawa a ɗauki hoton mu muna yi, na America yanzu yana gani, na Ingila yana gani, na ina ne yana gani, duk wannan al'amari ne na Allah da ya raba shi. Ubangiji ce da sanin mu ake wannan abu. Ba wani ɗan adam da yake da wani kaya nashi wanda shi zai yi. Allah ya gaya mana, to kun ji kuma yadda al'amari ya faru. Sannan kuma ya ci gaba da bada bayani.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
A lokacin da Suleimani ke aikin nan, iska tana ɗaukar sa, tana kai shi inda yake so. Tafiya kwana 30 sai ta kai shi a rabin wuni, saboda horewa Ubangiji. Dan iskan ma mai ƙarfi ce, sai da Allah ce asifa tana da ƙarfi, ba abin da ke tare ta, inda taso sai ta kai shi inda za ta ci, kuma cikin aminci, ba tsoro, ba firgici, ba damuwa. Sai Allah ya ce wa mina shayadin, daga cikin aljanu kuma, dan su ne ma'aikatan Annabi Suleiman. Mutane na mai fadanci, tsuntsaye suna mai inuwa, iska tana ɗaukar shi, aljanu na masa aiki. Ba ai mai mulki irin na Suleimanu ba. Muka ba su, yace mai yaghuzuna, suna yin nutso a cikin ruwa, lahu, don shi abin da ya ba su ɗinnan, su ciro masa mene, wato su ciro masa lu'ulu'u, su ɗebo masa lu'ulu'u a cikin ruwa. Yanzu yanzu nan sai a tara dukiya. Da ya ba aljanu umarni, da sun fada wannan tekun, irin wannan tekun naku na Lagos, da sun fada sun yi nutso, sai su kai ƙasansa, sai su ɗebo abin da Allah ya ɓoye waɗanda ba a iya ganin su suna gani, sai su kawo shi na dukiya a zuwa ajiye ta a fadar Suleiman. Ka ji ƙarfin mulki da ake da shi. Ba yanzu za a ce za a ce bashi a hannun Faransa, bashi a hannun Ingila. Kaga waɗannan ƙarya mulki suke, ga wanda ya mulki na gaske can. Kai waɗannan da an ba su waɗannan aljanun su to ai da mun shiga uku. Wa ya'maluna amalan duna zalika, Allah ya ce kuma suna yin wani aikin daban ban da wannan, kamar gine-gine. Idan Annabi Sulaiman kawai ya ga dama sai ya ba su umarni, ya ce muna son mu fitar da estate ne na gine-gine, saboda haka yau da daddare nake son ku yi min aikin kafin gari ya waye. Sai su yi gini kamar daga nan zuwa Afafa, sai su tashi bene kamar 40,000 ko 100,000, saboda saurin da aljini ke da shi. Kai ba za ka iya wannan abun ba, Allah ya hore masa wannan. Shi yasa Allah ya ce wa ya'maluna amalan duna zalika, suna mai wani aiki banda wannan. Kada ka ɗauka kawai nutsu a ruwan ne. Malam ya ce kamar gine-gine su suke sashe musu gini. Wato aljani da kake kallo malam, jinsin aljanu, ni kullum ina da fahimta cewa aljanu suna da kirki, suna da haƙuri. A tsaye irin ta ɗan adam, a irin baiwar da Allah ya ba aljani, ka rufe ɗaki ya shiga, ka kulle safe, ka sa lambobinka, zai iya shiga cikin safe ɗin. A ce an samu mutum 10 kawai, duk girman Lagos aka ba su baiwa aljani, zai shiga wurin da ba za a gan shi ba.
Kai, Allah ya sauke. Ka faji abin da wani ya ce, ina ma shine aljanna, ya ce kai. To suna yin wani aiki banda wancan. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa kunna lahum hafizina, kuma mun kasance masu kula da su ne. Duk abin da suke yi muna taimakon su, muna kare su, muna ba su wato abin nan akai, wato ƙarfi akai. Kaga mahaifinsa Allah ya hore mai ilimi na engineering, kuma gashi yana tasbihi, yana da wata irin murya, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka san kana son ka ji labarin, sai ka nemi mai gida, shi zai gaya ma yadda abin yake. Mu nan sai abin da aka gaya mana. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda manzon Allah sallama ya ce da shi, ya Abu Musa al-Ash'ari, ya Aba Musa, haƙiƙa an baka sauti mai daɗi irin sautin Annabi Dauda. Domin Annabi Dauda in yana tasbihi, kai ba za ka so a daina tasbihin ba. Kamar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama idan yana karatun Qur'ani, Allah rama duk mai bin manzo Allah sallama sallan magarba, isha'i, asubahi, in dai kana bayan Annabi ana karatu, wallahi ba za ma ka so a yi ruku'u ba saboda iya karatu. Ƙarshe kenan. To ai ma wuce ni ban ma san abin da za a kira ba. Shi Allah rama ya ce harkwata. To Allah Ubangiji ya ƙara mana wato imani da fahimtar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci wannan dan cika ni'ima ga Annabi Suleiman da ba mu labarin abin da yake akwai da kuma abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora dangane da Suleiman da mahaifinsa, ya yi mana wato ga yauna dan ya ɗan nuna mana kaɗan daga cikin ni'imomin da ya musu. Ka tuna cewa Ubangiji ne mai wannan. Sai Allah ya goya wannan kissa kuma zuwa ga Annabi Ayyuba da irin jarabawa da Allah ya yi masa.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Annabi Ayyuba yana cikin annabawan Banu Isra'ila, mutum mai kirki, mai kuɗi, mai kyauta, kyakkyawa, mai 'ya'ya da matarsa, mai dukiya da ma'aikata, mai dabbobi da yawa, ga mabiya da suke cika wajen shi jin wa'azi, ga annabta, ga manzanci, ga ƙwaƙwalwa ta tunani, ga shi da jikcika da kamala Allah ya ma Annabi Ayyuba. Amma Allah sai ya ce bari in jarabci Ayyuba. Yana zaune sai Allah ya jefa mai ciwo na rashin lafiya. Malamai suka ce sai dai shekara 18 ko yawo baya iya yi, yana kwance. Amma mata Ayyuba sai ta ce da shi, Ayyuba, ka duba girman Allah, mutanen nan ba su da kirki, jama'a sun fara watse maka. Ko yau kake da arziki a ɗabi'ar mutane, wasu suna bin ka ne saboda ofis ɗinka. Ayyuba, ka roƙi Allah, ka daɗe kana kwance, ba ka da lafiya. Sai ya juya ya kalli Rahmatu ya ce da ita, ina jin kunya Allah wanda ya bani lafiya sama da shekara 50 ban da abin da zan biya shi, dan ya shafe ni da yar cuta ƴar ƙanƙanuwa ta shekara 18 kacal. To ni ba zan iya gaya ma Allah wannan ba. Akwai bayin Allah na gari fa, abin kallo ne, abin koyi da su, abin kallo ne, abin koyi da su. Yana kwancan bai da lafiya, sai ƴaƴan shi suka shiga mutuwa. Yau idan ɗaya ya rasu ana ta'aziyya, gobe sai a ce ga wani can ya mutu, gashi kuma yana kwance. A zo a ce da shi, Ayuba, wane ya rasu cikin ƴaƴanka? Yana kwance, maimakon ya fashe da kuka ya kusa, ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karɓi abin da ya bani. Ya ce ina tuna kaina lokacin da ban samu wannan ɗan ba, to wanda ya bani ya karɓi kayansa. Wannan abin yana kuntata ma shaiɗan. Duk lokacin jarabawa rayuwa ta zo maka, ka koma da ita zuwa ga Allah, kana ɓata shaiɗan rai. Sai da ƴaƴan nan suka ƙare. Ayyuba yana kwance, aka zo aka ce ai dare guda gonarka ta yi fata-fata da ita, da ma'aikatanka, da dabbobinka, da shuke-shukenka, da dabinanka, da inabinka, gabaki ɗayan wayi gari sun ƙare. Annabi Dauda ya ce godiya ta, Annabi Ayyuba ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karɓi abin da ya bani. Ya ce na samu sauƙin lissafi da hisabi a wajen Allah. Ina kwancan fa, matar ta dingi ambata masa, ka yi kaza, ka bar kaza. Wannan abin na ƙarfin imanin Annabi Ayyuba, Allah mai girma da ɗaukaka sai ya ba mu labarinsa. Ya ce to kaga duk iya ciwon da ya yi da lokacin da ya ɗauka yana jinya, maimakon ya ce ya Allah bayana bana iya motsi, ƙafata ciwo, ciwon ciki, ciwon kaza, ya ta complain, shi ya san Allah ya fi kowa sanin halin da yake ciki. Allah ya ce wa Ayyuba, kuma ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina baka labarin yadda Ayyuba yayi tunaka je izna da rabbahu, lokacin da ciwo ya dame shi ya gaya ma Ubangiji, sai kirayi ubangijinsa ya ce anni masani durr, ya Allah wata ƴar cuta Ta shafe ni, irin ɗan rashin lafiya da ke sa mutane kaɗan, Allah ka shafe ni da ita. Malam, ka ji masu imani ko? Ka ji masu imani. Yace wata cuta ta shafe ni ya Ubangiji na, wa anta arhamur rahimin, kuma alhalin kai ne mafi jin kan masu jin kai. Allah, duk mai jin tausayi na a duniya da mai so na, Allah ka fi shi jin tausayi na, Allah kai na kawo mu wannan kukan. Shi ya kasa fitowa kai tsaye ya ce Allah ka bani lafiya ka warkar da ni, saboda jin kunyan Allah da sanin girman Allah, saboda ya san Allah ya san da shi. Shi yasa magabata da yawa suke buga misali da Annabi Ayuba da waɗannan abubuwan da ya faru da shi. Allah ya ce fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
An karɓo daga Anas ɗan Malik ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bai ma'ana manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ya ce annabin Allah Ayuba ya zauna cikin bala'i na rashin lafiya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsawon shekara 18 yana ciwo. Sai an juyar da shi, sai an ɗaga shi, sai an tada shi. Yana kuma kwanciyar duk dukiyar ta ƙare, jama'a kuma suka watse masa. Amma matar tana ta gaya masa. Yace na kusa da na nesa duk suka guje masa. Ƴan uwansa mutum biyu waɗanda ya fi kowa shaƙuwa da su, wallahi su ma suka daina zuwa, su ne kaɗai suke zuwa wajensa safe da yamma. Sai wata rana ɗayansu ya faɗa ɗan uwansa cewa lalle Ayuba ya yi wani zunubi ne nake tsammanin Ubangiji ya taɓa su. Saboda su a nasu tunanin sun san soyayya da girman Ayuba, anya ba wani abu ne. Sai ɗan uwan nasa ya tambaye shi, ya ce kai kana tsammanin me yasa ka faɗi wannan magana? Sai ya amsa masa da cewar idan ka lura za ka ga yau kimanin shekara 18 kenan yana cikin wannan bala'in bai samu mafita ba. Allah bai tausaya masa, bai yaye masa ba har yanzu. Wato amma da yamma da suka je wajen Annabi Ayuba, bayan ya gaya ma wannan Allah ya wannan damuwar, sun yi wannan magana da safe, da suka dawo da yamma sai suka zo suka tada Ayuba kawai a zaune akan wata kujera. Suka zo suka tada Ayuba, shi ciwon dama bawan Allah ne. Yanzu malam ciwo ko na kwana 18 kai, wallahi sai ka canza kala. Amma Ayuba shekara 18, Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Fakashabna ma bihi min dur. Allah ya ce sai muka yaye masa duk abin da yake na cutar nan, da inda ya rame, da inda ya lankwashe, da inda ya kanta, da inda ya saba, Allah sai ya goge wurin kawai mai da shi fresh ya koma sabo. Wa atainahu ahlahu, sannan muka kuma ma ya mai da ƴaƴansa. Duk ƴaƴan da ya rasa sai da Allah ya bashi adadin su masu albarka fiye da waɗancan ma. Wa misluhum ma'ahu rahmatan min indina, muka mai masa da dukiyoyinsa kwatankwacin abubuwan da yake, kuma wata rahama ce daga gare mu inji Allah. Wa zikra lil abidin, kuma wannan wa'azi ne ga mutanen da suke bautar Ubangiji dan su gane girman Allah. Cikin magabata ya ba da labari, ya ce na zo wucewa ta gefen Misra, yake ba da labari, ya ce sai na tadda wani makaho, kuturu, gurgu, ga talauci ga barasa a jikinsa, yana zaune yana kuka amma yana godiya ga Allah. Yace har na gita sai na ji bawan Allah yana cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya zaba mun haka shine daidai a cikin rayuwata. Malam a ce kai kuturu ne, ka duba dai masifar cuta irin ta kuturta, gashi babu kafafu kuma gashi baya gani, kuma in za ka yi mai magana sai kai magana da ƙarfi sannan zai ji ka, kuma in zai ma magana sai ya ɗaga murya da ƙarfi saboda kunnen shi baya ji sosai. Allah ya mai wannan jarabawa ga talauci. Yace har na gita sai na dawo kusa da shi sai na zauna, nace bawan Allah, na ga ka kuturu, ga ka makaho, ga gurgu, ga gurgunta, gashi baka maka magana sai da ƙarfi, sannan kuma gashi kana cikin talauci, ga ka cikin damuwa, amma kuma kana godiya ga Allah. Yace ina gode ma Allah ne saboda ya bani da imani, duk waɗannan abubuwan da Allah ya min yana sanar da ni, to imanin ya fi wannan arziki a wajena. Yace amma tunda na ga ka tausaya min ina roƙonka saboda ubangijin ka tausaya min. Yace ina da ɗa guda ɗaya wanda shike goya ni, ya min wanka, ya nemo min abinci, ya nemo kaza, ya fita neman ruwa, yau kwana uku wunin uku nan ban gan shi ba, ina zaune nan ban ci abinci ba, ga yunwa ta dame ni. Ce ba wanda zai iya hidima da ni in ba ɗana ba. Ka duba girman Allah, ka duba tsakanin kwari da tudu, ka duba min inda ɗana yake.
Yace sai na gangara ina neman ɗan nan, ina neman sa, ina neman sa. Yace na tafi wani gangare bakin kogi ko bakin teku, yace sai na gaggawar shi ga baki ɗaya zaki ya kace kace da shi, ya cinye shi, sai jini sai sawun zaki. Yace sai na zauna na fashe da kuka, nace mutumin nan ni ba zan iya ɗaukar shi ba, ba zan iya mai hidima da ɗan ke masa ba. Kuma yanzu in zo in same shi cikin wannan halin, in koma in je in ce mashi zaki ya cinye ɗansa, ban sani da zan bullo masa ba. Yace sai na dawo wajensa, da na dawo wajensa sai na ɗauko mai kissa Annabi Ayyuba tun daga farkon ta har ƙarshen ta, har inda Annabi Ayyuba ya roƙi Allah Ubangiji ya yi mai wannan damuwar. Yace ina faɗa mai wannan sai na ji ya fashe da kuka. Yace ya gane abin da ke nufi. Yace bawan Allah, ka gaya min kissa Annabi Ayyuba wanda ya fi ni daraja da matsayi da kima a wajen Allah, Allah ya jarabce shi. Yanzu kawai kana gaya min cewa a cikin jarabawa ɗana ya rasu. Yace tabbas na ga gawar ɗanka ƙasusuwa ne, amma zaki ya cinye shi, zaki sun yi wadaƙa da shi. Yana faɗin wannan sai ya ji mutumin nan ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya zaɓa min wannan jarabawa ita ce mafi alheri a rayuwata. Yace ya wani ruri, ya wani irin kuka mai ban tsoro da ban tausayi. Yace sai ya kifa ya rasu. Yace ina zaune a nan wurin ina kuka, ina ƙoƙarin rufe shi, sai ga wasu matafiya a doki. Na ɗaga musu hannu suka zo inda nake, suna duba, sai wani ya ce a wannan Abu Kilabatar Jarmi ne. Yace ban taɓa ganin wanda Allah ya jefa wa bala'i da masifa ta talauci da jarabawa ta ciwo mai godiya ga Allah irin mutumin nan ba. Yace haka muka mai jana'iza, muka aje shi, muka kai shi makabarta. Yace na je gida, na yi wanka, na yi sallah cikin damuwa. Yace ina bacci kawai sai Allah ya nuna min shi a gidan aljanna. Ya maimai da yatsunsa, ya tame da kafafunsa, ya cire mai wannan warakar, ya mai arziki irin na lahira. Allah ya ce ne mai haka ne saboda duk bala'in da ne masa cikin godiya yake. Mai yar damuwa yar kaɗan, ya taraki, ya taraki, ya taraki, in ma da zai tsaya a rakin yana gaya ma Allah da sauƙi. Wani Allah yake kai ma kukansa, wani ma wanda ya jefa ya cikin matsala yake kuma gaya matsalarsa. Allah ya sa muna ganewa. Allah ya ce Annabi Ayyuba kun ji irin jarabawa da muka yi masa, kuma muka amsa masa, kuma ya ci wannan jarabawa. Allah mai girma da ɗaukaka ya fitar da Ayyuba dan ya zanto daga cikin bayi na gari, kuma Allah dan ya biya buƙatun Annabi Ayyuba ya mai jarabawa dan jan hankalin magabata wanda za su biyo baya a karantar da mu mu gane cewa ba kai Allah ya fara jarabtawa ba. In dai annabin Allah Ayuba yana kwance zai shekara 18 yana ciwo, yana shekara 18 yana ciwo. Yanzu ga likitan nan Malam Abdullahi, inda za a ce habu naka za a yi ma allura, na nade maka da Allah sai an yi daga da ya so mu samun sauƙi an dingi rigima da shi kenan. To amma Allah ya jefi bawa da ciwo ya jarabce shekara 18, kai ba kowanne mai imani ba. Amma Ayuba yana cewa Allah shi yana gode masa a irin ni'imar da ya masa, kuma Allah ya cika wannan burin, kuma haka Allah ya alƙawarin zai sakawa kowane irin ɗaya daga cikin mu indai zaka yi haƙuri a jarabawa, to wallahi sai Allah ya zo maka da abin da ya fi alheri. Ba a taɓa yin haƙuri ba sai Allah ya zo da abin da yake mafi sauƙi. In dai ka ga wani ya ce ban yi haƙuri ba, malam, hatta waɗanda suka taka ka da gangan, wallahi in dai kai haƙuri wata sai sun zama kamar surkenka, sai sun ji kunyarka, dan Allah zai ɗauka ka sai ka taimake su. Duk wanda ya cutar da kai, ko ya wulaƙanta ka, ko ya raina ka, ko ya ƙoƙarin tozarta ka saboda wani al'amari nashi, yana ganin kai ba za ka zama kaza ba, to in kai haƙuri kada karama, wata rana Allah sai ya tsogunar da shi a gaban ka, sai ya ji kunya, ya gama kallon ka yana cewa me zaka tsina na? To ba shi ke tsina nan ba, Allah ne mai nawa ne. Shi yasa ba mai zama ya tsara maka rayuwa kaza zaka yi, wallahi babu. Allah ne ke tsara bawa rayuwa, bawa yayi haƙuri. Ibn Qayyim al-Jawzi na ce as-sabr nisful iman. In dai zaka yi haƙuri, to haƙuri ya ce rabin imani ne. Allah bai taɓa jarabtar wani bawa da wata jarabawa idan ya haƙuri sai wannan haƙurin ya zama mai alheri. Da kai haƙuri Allah zai baka mafita a cikin haƙurin. Allah ka ba mu mafita. Allah ya biyar da kissa Annabi Isma'ila wa Idrisa, kuma Allah ya ce wazal kifil, dan ku ji abin da yake.
إسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Waɗannan ayoyi da za su biyo baya don karantar da mu, Allah mai girma da ɗaukaka yana baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wasu annabawa ne guda uku a cikin zaɓaɓɓu bayansa, wato Annabi Isma'il da Annabi Idrisa da Annabi Zulkifil. Dukkansu babu wanda ya zamani guda da wani. Amma a hikimar Allah, saboda Allah shine mai shirya al'amarin da babu kuskure a ciki, da ya ɗauko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi labarin Annabi Isma'ila Shine kakan manzon Allah sallama asali, dan Annabi Ibrahim kenan na farko. Sai kuma ya koma ya ɗauko Annabi Idris wanda aka yi tun kafin Annabi Nuh, sai kuma ya kawo Zulkifl cikin annabawan Banu Isra'ila. Allah ya yabe su da nagarta da haƙuri da juriya da kuma kauce masaban Ubangiji, ya kuma shigar da su cikin rahamarsa. Wato ya ambace su ne daga cikin waɗannan abubuwan dan ya nuna mana hanyar da ɗan adam zai samu mafita. Allah ya ce wa Isma'ila, kuma ambata musu da labarin Annabi Isma'il, wa Idrisa da Idrisa, wa Zulkifli da Zulkifli, kullun dukan waɗannan da na ambata maka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato minas sabirina. Allah ya ce suna cikin masu haƙuri. Duk waɗannan Allah ya ce sai ne masa jarabawa da in ba su yi haƙuri ba ba za a ci jarabawa ba. Kada ka kuskura jarabawar rayuwa ta zo ka ce duk abin da aka yi maka sai ka rama. Mutum zai tashi daga rigar imani Allah rama zai koma rigar nadama. In ka ji ya ce ni wani abu kaza sai na rama, ni ba abin da za a yi min haƙura, to bai taɓa sanin ko ina ba sai Lagos. Wallahi malam, a Lagos yake, a cikin dangi yake, shi sai yake cewa sai ya rama. Amma a cikin dangin ma da za a taka ka yi haƙuri, to in Allah ya soya da wannan haƙurin sai ya zo maka alheri. Da yawa mutane za su wulaƙanta ka, za su rena ka saboda ba san abin da Allah zai mai da kai gobe ba. To idan Allah ya mai da kai goben kuma akwai marasa kunya za su dawo su zama sarakunan fada. Za su dawo duk wata hanya da suka sani ana bi, to za su biyo ta dan a ci daula da su. Allah ka sa muna sa cikin masu haƙuri. Allah ya ce na shigar da su.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Wa adkalnahum fi rahmatina, da Annabi Isma'ila da Annabi Idrisa da Zulkifli da na baka labarin sa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin su na shigar da su fi rahmatina, cikin rahamata, rahamata ta duniya, rahamata ta lahira. Na ba su baiwa ta haƙuri. Daga cikin rahamar da Allah yake wa ɗan adam akwai juriya. Wato na je na kai ziyara wajen ƙanin mahaifiyata da suke uwa ɗaya dab da azumin nan, yana rogo a jihar Kano. Sai dattijan nan ya gaya min wata kalma saboda farin ciki, saboda farin ciki. Muƙaddami ne, amma abin da ya faranta masa rai, duk ɗalibansa da almajiran sun gani suna farin ciki, sun biyo ni dan su zo su gaishe. Dama yana gaya musu yana da ɗani ɗin nan da suka sani ɗansa ne, ɗan uwan mahaifiyata ne, cikin su guda. Bai san abin da zai iya gaya min ba, sai ya ce malam kai ne kake mana wa'azi, amma bari in maka nasiha ko bari in maka wasiya da abu guda biyu. Ya ce abin da ke so in gaya maka shine ka yi haƙuri a mu'amala, kuma ka tarbiyyantar da zuciyarka juriya akan duk irin bala'in da Allah zai gita maka a rayuwa. Wallahi in na tuna wannan maganar tana bani tsoro. Ya ce ka yi juriya, ka tarbiyyantar da zuciyarka juriya akan duk masifa ko bala'in da Allah zai gita maka a cikin rayuwa, dan ba za ka tafi a rayuwa Allah ya ƙyale ka haka ba. Duk wanda ka gan shi a inuwa ta rana biyu, duk wanda ka gan shi yana hutawa, wallahi sai da ya sha wahala sannan yake hutun nan. To kana cikin al'amarinka wani dare da rana kana ƙoƙarin rufa kanka asiri, wani ya can ya hana kansa sukuni yana son ya tona maka asiri. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ce na shigar da su cikin rahamata waɗannan bayi naka, waɗannan bayi na Allah, innahum minas salihina, kuma lalle ne waɗannan suna daga cikin bayinmu na gari, bayi masu daraja, bayi masu kima, bayi waɗanda suke da kima a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Amma Allah ya ba su lamba haƙuri. Kai ma mai saurare, mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri. Ni ban taɓa sani ba, ban sani ba, babu, ko da na sani babu shi, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi mai haƙuri irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba mai haƙuri irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda za a yi ma Annabi ya la'anci mutum ko ya rama, manzon Allah sai ya roƙa maka gafara dan ka tsallake, saboda tausayi da kirkin Annabi. Yanzu ka duba ran da suka kwana, an hana su shiga Makka, suka samu tanti suka kwana, suka yada zango, amma aka turo mutum 80 su ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'addanci. Sabai suka yi kwantan ɓauna, su Imamu Ali dan Abi Talib suka kama mutum 80 ɗin nan, ko guda ɗaya bai gudu ba. Kowa aka ɗaure shi da fata a bayansa, aka ƙwace makaminsa, aka sa gwiwarsa a ƙas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso ya duba tun daga na ɗaya har na ƙarshen su, ya tambaye su me ya kawo ku, suka gaya mai gaskiya, su wane su wane suka ce mana mu zo mu maka ta'addanci, saboda mu ba mu muna cikin maƙiyanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kwance su. Sahabbai kowa ya takin koba yana jira Annabi zai ba da umarni a sha jini. Da aka kwance su, manzo Allah ya ce ku buɗa musu hanya, aka buɗa, ya ce ku tafi na yafe muku, ku tafi na yafe muku.
Su da kansu suka kama hanya suka bar wurin, suka ce yanzu kuna tsammanin to mu je mu ba su labari ko bai dawo wajen wannan mai haƙuri. Wallahi babu abin da bai cancanta, duk wani sharadi ne aka kashe mu ya cancanta, amma bawan Allah nan saboda kirkinsa da haƙurinsa da ya yafe mana. Mu koma kawai mai imani mu ta mai kakan. To idan ka ce baka da haƙuri ba za ka huta ba har abada. Rashin haƙuri wallahi ba za ka huta ba. Ko fushi ne ka ga mutum ya cika yi a cikin abokanka, zai wahala ga zaka ga mutum ya taso yana matashi shekara 12, yaro yana da baƙin fushi. Shi yasa iyaye da suka yi fassara akan malaman tarbiyya suka ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yadda ake tarbiyyar zukata, yadda Allah ke sanya zuciya fajirci da taqwa, ana koya ma yaro haƙuri tun yana ƙarami. Amma idan mutum ya ce shi komai sai ya rama, wallahi da wahalar gaske a cikin tsarin Ubangiji baya bari masa daɗe a duniya. Da wahalar gaske ga mutum ma wani ya kai shekara 50, inda yana da mugun baƙin fushi, ni komai ne sai an rama, shi kanshi in ka bar shi kawai zai zauna ya mutu. Wallahi mala yana zaune kawai yana bacci, zuciyar ma za ta harɗe, saboda zuciyar shi kullum tana tunanin sai na rama. Amma zuciya mai yafiya cikin haƙuri take. Rashin haƙuri musifa ne. To Allah ya yabe su da wannan yin haƙurin da abubuwa, sai kuma Allah ya biyar da wato Annabi Yunusa dan ya nuna mana wani al'amarin. Ita ce suratul anbiya. Allah ya ce wazannun.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wazannuni, kuma ga labarin ma'abocin kifi shine Zannun, asalin sunansa shine Annabi Yunusa. Annabi Yunusa annabin Allah ne, amma ga jarabawa ta faru da shi. Mutanen sa fa ya musu wa'azi, mutanen suka yi rashin kunya, suka yi fitsara, ya ja suka ƙi, ya ja suka ƙi, ya ja suka ƙi, sai ya fusata kawai ya kama hanya. Ya ce mutanen tunda ma ba za su yi imani ba, bari in rabu da su kawai, bari ma in bar garin nan don sun daman nayi su yi imani sun ƙi. Ya je ya nufi jirgin ruwa, sai ya faɗa jirgin ruwa, aka tafi da shi. Saboda yana cikin jirgin ruwan sai Allah ya umarci jirgin ruwa ya kife, tunda ban bashi umarni ba ya tafi, inji Allah. Na so ya haƙuri, inji Allah. Shi a zatansa abin da aya za ta gaya mana ba za mu jarabce shi ba, a matsayin shi na annabin Allah, a matsayin shi na manzon Allah mai daraja. Mutane sun ƙi yin imani, shi kuma damuwa baya son ya la'ance su, baya son ya ta rigima da su, sai ya ce bari in bar garin kawai. Yana shiga jirgin ruwa sai Allah Ubangiji ya umarni jirgin ruwan ya kifar da su, kuma ya aiko da wani kifi daga cikin teku, ya ce ka haɗe shi, ka bar shi a cikinka, sai ya dahu ya ɗauki azaba tukunna, sai ya ci jarabawar da ake masa. Ya tafi yana mai fushi, bi ma'ana ya tafi cike da fushi tare da shi. Allah na ƙadira alaihi, wato shi ana shi zaton ai mu ba za mu mene, ba za mu jarabce shi ba. Fanada fi zulmati, sai mai ambace mu, ya kiraye mu a cikin kifi da ya waba ya waba ya juya ji shi a cikin kifi, kifi ya haɗe shi. Abin da yake cewa Allah ilaha illa anta, ya Allah babu an bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, lan kasance cikin wannan zalunci kaina, Allah baka bani umarni ba na tafi. Addu'a da yake kenan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya sa cikin kifin nan kawai ɗauki zafi. Allah ya umarce shi ya tafi bakin ruwa ya je ya amansa. Allah ce fastajabna lahu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
An karɓo daga Sa'ad dan Abil Waqas. Sa'ad dan Abil Waqas yana cikin asharatul mubashirin bil janna. Yana cikin mutane 10 da Allah ya ba su certificate din gidan aljanna tun suna da rai. Allah ya sa hannu aka yi lamination, aka buga stamp, aka ce jira kawai ake a mutu ku wuce gidan aljanna. Allah ka hada mu da su. Amma ka duba kirkin Sa'ad dan Abil Waqas, yana gwamna wani mutum ya yi sharri ya zuba masa. Wai an zo wajen kawai khalifa yana tambaya ya labarin gwamnan ku, kawai sai ya faɗi abin da sahabbai ba sa so. Yace gwamnan mu gaskiya adali ne, mutum kawai da matsalar shi kawai yana jin tsoron yaƙi, baya son mutuwa. To shi sahabbai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka ce musu baya son mutuwa, da ma kazafi ya mai ce zane yake da yafi mai sauƙi. Saboda su a wajen su tsoron mutuwa, a ce kana jin tsoron ai tafi jihadi, to za ka koma munafiki kenan. Amma fa sai da ransa ya ɓaci, Yace Allah wannan bawan ba zan yafe mai ba, ka ja kwanan shi daɗe ya zama tsohon banza, Allah ka lalata shi ya mutu a bakin titi. To wali ya zage ka ba dole ka lalace ba? Shi yasa ba a san faɗa da waliyan Allah ai. Su ne shugabannin waliyai. Sai da mutumin nan ya fi shekara 100 ya kuma makance, da ya ji muryar mace sai ya kai hannu. Haka ya zo ya mutu a bakin titi, sai da gawai ta fara wari saboda addu'an manyan mutane ta kama shi. Ka rinka yanka shari kana zuba wa mutane ba shi da amfani. To Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce addu'ar ma'abocin kifi wato Annabi Yunus lokacin da ya roki Allah a cikin kifi yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya ce babu wani musulmi da zai roki Allah da ita game da wata buƙata sai Allah ya amsa masa. Duk wanda ya fada cikin damuwa, inji Sa'ad dan Abi Waqqas ya ruwaito wannan da cewa ka rinka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin babu adadi, sai Allah ya fitar da kai daga cikin damuwar nan. Saboda damuwar da Annabi Yunus ya shiga kai ba za ka shiga cikin ta ba. Shi annabin Allah ne, Allah ma ba zai maka irin wannan jaraba ba saboda ya san ba ƙarfin imanin ku ɗaya ba. Imam Ahmad ya rawaito hadisi mai lamba 1462, haka Imam Tirmidhi mai lamba 3505. Allah ka sa muna ganewa. Da Annabi Yunus ya shiga cikin wannan hali ya roki Allah, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa addu'arsa. Wa najjaynahu minal gammi, sai muka fitar da shi daga cikin bakin ciki, muka fitar da shi daga cikin duhun cikin kifi. Eh amansa a bakin teku, ya kama cin ganye yana zuba ganyen nan a jikin sannan ya ɗauki lokaci mai tsawo ya warke. Wa kadhalika nunjil mu'minina, Allah ya ce haka muka alƙawarin za mu tsere da dukkan wani mu'mini, ko da jarabawa ta zo maka ta larura, ta karewa arziki, ko ta rashin lafiya, ko ta matsalar iyali, ko ta matsalar ƴan uwa, Allah ya ce in za ka koma zuwa gare mu sai mun yaye maka ita, ka koma sabuwa, ka zo cikin rayuwarka kamar ba a yi ta ba. Saboda haka mu riƙe wannan al'amari. Sai Allah ya biyar da zance zuwa ga Annabi Zakariya ya mana tuni, mu je zuwa Allah rahma.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Fastajabna lahu shima.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Na'am.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Allahu akbar.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Lashkiyaye.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Haka ne ma sin ba.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Allah ramma Qur'ani akwai daɗi ka ban mu haka dan Allah.
فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Ɗaliban ka ma zai karanta.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Gaskiya ne.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allahu akbar.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah ka sa mu gama lafiya.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah sarki.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Annabi kenan.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
La ilaha illallah.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Akwai wata al'ada da na gani.